Cikin shirin Ranar Wanka.
Yau ake gobe da labari, muna cikin shirin Ranar Wanka.
Yau ake gobe da labari, Ranar Wanka.
Yau ake gobe da labari, muna cikin shirin Ranar Wanka.
Allah ɗaya halitta da bambanci, ku lura 'yan adam.
Ranar Wanka.
Wani baki, wani ja, wani fari, kowa daban-daban.
Ranar Wanka.
Ajiya ta wuce, daga yau sai gobe, duniyar mu kan.
Masu kallon mu da sauran mu, assalamu alaikum, barkanmu da sake haɗuwa a cikin wani sabon shiri na Ranar Wanka, wanda masu iya magana kan ce ba a ɓoyin cibi, wanda ni Altine Fasakwace ke ƙoƙarin kawo muku kowane sati. To, yau Ranar Wanka dai na tare da wata baƙuwa wadda ake ce ma Barista Zainab Umar Dange, wadda ta wani rubutu wanda ba a saba ganin irin rubutun ba, kuma shi yasa Ranar Wanka ya ga buƙatar a ya jawo ta su tattauna akan littafinta da abin da littafin nata ya kunsa. Barista Zainab dai malama ce a makarantar fasaha da ƙere-ƙere ta Umar Shinkafi da ke garin Sokoto, inda kuma ta karanta, ta yi karatu ne akan gehen shari'a. Barista, kamar yadda na ce, yau za mu tattauna da ke akan wani littafi da kika rubuta wanda ba a saba ganin wato mutane 'yan Najeriya ko kuma 'yan Arewa kuma a ce mata sun yi tsaye sun yi rubutu irin wani littafi ba. Zan so da bakinki ki faɗa mana littafin da kika rubuta, suna shi.
Ina godiya da farko. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Godiya ta tabbata ga Allah maɗaukakin sarki wanda ya halicci sammai da ƙasai. Ya halicci namiji da mace, sannan ya shar'anta aure a tsakaninsu. Sannan kuma ya gindaya musu sharuɗoɗi ko kuma hanyoyin da za su bi domin gamsar da sha'awoyinsu. Bayan haka, akan tambayar da kai na littafin da na rubuta, lallai na karanta littafi na. Wannan ni tsokaci ko kuma duba akan halaye na 'yan mutanen Najeriya da dokar ƙasa akan haƙƙoƙin masu luwaɗi, masu maɗigo da 'yan daudu.
Kamar yadda masu kallon mu suka ji daga bakin barista, ta rubuta littafi ne akan waɗannan abubuwa ta faɗi. Wato da turanci littafin shi ke sunan shi Moral and Constitutional Issues of LGBT Rights in Nigeria. Kamar yadda shike na LGBT dai, kamar yadda ni ma na ɗan diba, wato harka ce ta lesbian, gays da bisexual da transgender rights in Nigeria.
bisexual, transgender, right in
Shin wai barista, ke me yasa ki tunanin rubuta wani littafi?
Wato abin da ya jawo ra'ayina akan rubuta wanga littafin shine lokacin da shugaban ƙasa Goodluck Ebele Jonathan, shugaban ƙasar Najeriya, a shekara ta dubu na wancan lokaci, a shekara ta 2013, ya sama wata doka ta ƙasa Najeriya ta haramta ma namiji da namiji irin jinsi guda su yi auratayya. Ya haramta shi a ƙasar Najeriya, ya sa mata wani. To da ya yi haka nan, duba da akan al'adun Najeriya, sai mutanen ƙasar waje, Turawa, musamman Amerika da Birtaniya, sai suka yi ta sukan Najeriya, ana cewa ta kece haƙƙin ɗan adam. Saboda shi dai ɗan adam yana da dama, yana da inci ya gudanar da rayuwar shi ta yadda ya ga dama.
Yau da ga dama.
Eh, kuma ba wanda sai hana mishi don haƙƙi ne na. To akan haka, ita Birtaniya ma har cewa ta yi tana ba Najeriya taimako don ta gudanar da abubuwanta na ƙasa, don haka yanzu ta ma yanke ba za ta sake taimakon 'yan Najeriya ba.
Ba su dama.
Eh, tunda har ta kece haƙƙin ɗan adam. Kece haƙƙin ɗan adam na wani ƙin yadda ma wai ƙasar wai ta ba namiji ya aure namiji ɗan uwan shi. To na ga haka ce zahiya ma Najeriya yawa. Abubuwa dai gashi da dai, sai na ce to bari dai shin Haƙƙin gada suka cewa dai na 'yan maɗigo, luwaɗi da haka suna da wanga haƙƙi. Sai in ce to bari dai in duba in gani, in yi bincike. Sai na samu, na ce bari in yi bincike in ga shin wani haƙƙi a gare su. Shin Najeriya ta saba ko bata saba ba? Kasancewa ita Najeriya, dokar ƙasar Najeriya ta ce ƙarhin mulkin ƙasar yana ga al'ummar Najeriya. To tun da ƙarhin mulki yana ga al'ummar Najeriya, to bari mu ga ya magana halayensu yake, ya ra'ayinsu yake akan harkar luwaɗi da maɗigo. Shin suna so ƙasa ta hana musu ko ba su so? To shi ya ja ra'ayina, na ce to bari in fara bincike in gani.
To wato shi yasa domin wannan matsaloli suka taso na cewa ana ta hayaniyar su ma suna da sannan kuma Har ƙasashen waje Turawa suna faɗin cewa an yi wani abu wanda ba daidai ba, har ma Ya kai ga cewa suna son su hana wani abu da sun ka saba ba su saboda wannan abu.
haƙƙi, suna da haƙƙi. Eh, duk suna keta haƙƙin. Haka yake.
To da ki zo rubuta littafin, za mu so ki mana bayanin yadda littafin shi ke, abin da ya kunsa.
Wato littafin na kasa shi kashi shidda. Kashi na ɗaya, sai ni magana akan shi mi ma aka ce ma luwaɗi, mi aka ce ma maɗigo, mi aka ce ma 'yan daudu. Sannan kuma shin shi su waɗanga mutanen ta yaya ma an ka yi har sun ka haɗu suka yi ƙarhi har suka bi ɗan ma haƙƙin nasu? Sai na duba, sannan na duba na ce sannan kuma Najeriya shin ana ƙyamarsu ko ana son su? To haka kashi na ɗaya, wai kashi
Kaso kaso ne.
Kaso kaso da ni cikin ɗaya daga cikin su kenan. Sannan kuma na yi bayani wani kaso cewa shin yarjejeniyar 'yan Najeriya da sauran ƙasashen duniya akan haƙƙin ɗan adam, dokar haƙƙin ɗan adam, ya take? Saboda akwai haƙoƙin da aka ce mutanen duniya irin an haɗu an yi wata doka ta kare haƙƙin ɗan adam. Sannan ana son duk wanda ya yarda ya kare waɗannan haƙƙi ya shiga ciki ya sa hannu. To mu gani shin Najeriya ta sa hannu cikin dokokin nan? Sannan dokokin nan shin sun ce akwai 'yan luwaɗi ciki da 'yan maɗigo, su ma suna ciki, an ce a kare haƙƙinsu? San wani sashe kuma ni duba ni magana akan ya al'ada 'yan Najeriya take, sun yadda da wanga al'amari? Ya addinan 'yan Najeriya suke, Christianity da Musulunci, su ma ya sun kai magana akan luwaɗi da maɗigo? Sannan kuma duba dokar ta ƙasar Najeriya ita kanta ya take akan haƙƙin ɗan adam. Ita ma ta magana wanda ta ce irin ɗan adam yana da haƙƙoƙi akan wasu abubuwa. Sannan kuma haƙoƙin zai haka zai haka, amma kuma sun sa wasu sharuɗa. Ni ce bari in duba in gani, saboda in baka gani ba za ka ce akwai haƙƙin ko babu haƙƙin ba. Najeriya ta take ko ba ta take ba, sai ka duba don ka yi ma kowa adalci. To haka na kasa littafin. Sannan da ƙarshe sai na ba da shawarwari akan abin da ya kamata Najeriya ta yi.
To ko da yake dai zan so a bincikenki waɗanda hakkoki da suka biɗa idan aka zo ga matsalar ko kuma ƙasar Najeriya, shin suna da su ga naki bincike?
Ga nawa bincike, sai ni bincika ma ƙasar duniya gaba ɗaya, dokar da Najeriya ta samu hannu da jeje ta samu hannu a duniya. Ni bincika in ce shin duk hannun ta sa ta yarjejeniya da za ta kare haƙƙin ɗan adam, shin akwai inda an ka ce a kare haƙƙinsu kuma ta yarda za ta kare? Da ni binciken nan sai na ga gaba ɗaya babu. Duk duniya, dokoki ta duniya gabaki ɗaya babu inda an ka rubuta cewa ɗan luwaɗi, ɗan maɗigo, ɗan daudu yana da wani haƙƙi wanda gwamnati dole a kare mishi. To ni bincika, don da a ce an sa an ce sai an kare kuma Najeriya ta yadda, to nan na za a zo. To sai ni duba na ga babu. Na ce to na ɗaya dai duniyar ma kanta bata yadda ba. Sannan ni zo ni duba dokar tamu ta Najeriya in gani shin Najeriya ta sa shi ita ma. Sai ni bincike gaba ɗaya, hasali ma na ga babu shi. Hasali ma Najeriya cewa ta yi, dokar Najeriya cewa ta yi, to duk dokar da Najeriya ta samu hannu cewa ta yadda za ta kare wannan haƙƙi, to in dai haƙƙin nan bai daidai da al'adun mutanen Najeriya ba, addinan mutanen Najeriya, to lallai ko da Najeriya ta sa hannu gare shi, ba za a aiwatar da shi ba a Najeriya, ba za a yi ba kwata-kwata. To.
To da na ga haka ni ce to abu yana ƙasa, dokar duniya bata yadda ba, doka ƙasar ta Najeriya ma bata yadda ba. Shi sai bincike na ya tabbatar da haka.
To, masha Allah. To, na tabbatar da shi dai littafi ko kuma rubutu, idan mutum na rubutu yakan ga abubuwa da yawa. Shin a bincikenki wai waɗanga tunani na biɗa hakkin wannan jinsi jinsi na mutane, wai ina ya samu asali ko kuma ɗan tarihin shi?
To shi haƙƙi na biɗa wanga harkar jinsi guda.
Auren jinsi misali.
Guda, tun harkon duniya dai har zuwa ƙarshe-ƙarshe hakan ga ba a taɓa samun al'ummar da sun ka yadda da ita ba, babu ta gaba ɗaya. Su Amerika masu Birtaniya gaba ɗaya dokokinsu ba su yadda da shi ba. Sai daga baya inda sun ka fara tasowa wajen a shekara ta 1980 zuwa 90, nan na an ka fara. Wasu ƙungiyoyi suka tashi suka ce za su kare, suka haɗa kansu akan wai a kare haƙƙin ɗan adam. To daga kare haƙƙin ɗan adam ɗin ya sai sun ka zo sun ka sa wai akan hadda 'yan maɗigo, su kuma sun ka shigo sun ka ce a tun da ana cewa kowa ya kare haƙƙin, ana kare haƙƙin duk wani, to su ma suna da nasu haƙƙin da suka buƙata a kare shi. To abin da ya sama sun ka hito waɗanda wannan shekara ɗin an yi lokacin ɓullowa cuta sida, cuta mai karya garkuwar jiki. To sai kasance waɗanda adda shi da yawa, kashi 3 bisa 4 na al'umma, to duk masu waɗanga masu harkar mace mace na maɗigon luwaɗi, to su adda wanga kaso ɗin.
To, masu irin
Kaɗan na a waɗanda kashi guda ɗin shine a sauran al'umma suka samu wannan cuta ɗin. To don haka sai waɗanga masu kuraren cewa a kare haƙƙin ɗan adam duk abin da mutum kaso, sai sun ka samu sun kai unhwani da wannan damar, sai suka kama taimako, suka kawo irin magunguna ne taimako na a taimaka ma eh, sai suka kama taimaka ma waɗanga da magunguna da mi.
Masu waɗannan tabi'o'i suna taimaka ma
To akan haka na sai suka yi ƙarfi. Kaga sun fara hitowa kenan. Sai kuma bancin haka sai abu na biyu da ya ƙara hitar da su shine a shekara ta 2003. A shekara ta 2003 sai an ka yi wata kotu da a Amerika ta Amerika sai ta zartar da hukunci na cewa an ka kawo ƙara a gabanta na cewa an hana harka wasu sun yi maɗigo irin a asirce, amma kuma gashi kotu ta yanke musu hukunci saboda dokar su ta hana shi. To sai ita kotu ta zanna an ka ga dai babu, duk an duba doka babu inda za a sa Eh, an kai magana.
An kai magana.
Sai kotu ta ce a matsawat an yi wannan abin a asirce sannan da yadda da mutum, to ita kotu ba abin da za ta yi.
Abin da ta yi.
To daga nan na sai suka ji daɗi cewa sun fara samun ci gaba. Tun dama suna son su samu ɗan kafa kaɗan na sai an ka ƙi hukunta su, Eh, sai an ka ƙi hukunta su, an ka ce tuna asirce na ba a gani ba, kuma da yardar suna ba ga hili ba, babu ruwansu, ba za a hukunta ba, sai an ka sake su.
Tunda sun ga ga wani lokaci ba za a ba hukunta.
To lokacin na sai suka samu ƙarfi, sun ka ci gaba da kira da cewa lalle haƙƙi na haƙƙi, har an ka samu ƙungiyoyi, akwai kuɗaɗe da an ka aje masu nauyi da duk wanda an ka kama da wannan abu, duk ƙasar da bata yadda wata duniya za su tafi su suna da lauyoyi da kuɗi da za a kare su da dai sauransu. Kaji inda suka fara samun ƙarfi kenan.
To yaya wannan abu ya shahi mu ƙasashenmu? Kina ganin shin waɗanda abubuwa can suke koko dai nan ma ƙasashenmu kamar Najeriya su ma akwai irin waɗannan abubuwa?
A'a, ai da sun ka ji daɗi sai kawai suka kama biɗa haƙƙi, an ka baza abin, an ka ce duk ƙasar duniya, don shi wanga harka ta luwaɗi da maɗigon haƙƙi na wanda babu gwamnatin duniya ta isa ta hana shi. Kamar rayuwata da kowa da ko ina duk duniya ba ƙasar da ta isa ta hana rayuwar mutum. To haka shi ma wanga babu gwamnatin ta isa ta hana auren jinsi da riƙe yara da sauransu da maɗigo da luwaɗi, gwamnati bata isa ba su ga nasu ta kare shi.
Babu shinge ga wanga haƙƙi.
Na'am. To yanzu misali ta ya
Eh, da sun ka ga haka ɗin ai babu shinge, da sun ga don haka sai sun ka yi, tunda babu kotun da za ta da an ka babu doka. To sai Eh, sai sun ka kafa ƙungiya mai ƙarfi.
Tunda ba a yi maganan ba.
Ƙungiyar nan da sun ka kawa ta mai ƙarfi wajen ƙungiya ta guda mai ƙarfi, amma tana da rassa wajen 700 a duk ƙasashen duniya. Duk an ka baza su, wanda aikin da za su yi su tabbatar da kowace ƙasa ta yadda da a yi harka ga ta luwaɗi da maɗigo da menene.
Kawai.
Su ta su kama ta yi isko 'yan majalisa na ƙasashe suna roƙonsu cewa su yadda da shi, su tattanza dokokinsu. Haka suka yi ta shiga ko ina.
Da maƙudan kuɗi.
Eh, saboda da farko za su shiga a ƙasa na ba su cewa ga abin da annuhinsu ba, su zo da niyyar taimakon ƙasa, kare haƙƙin ɗan adam na wanda an ka cuta, wanda an ka kashe ba da gangan ba. Amma ta ƙasa abin da annuhin su su ga su kare wannan haƙƙin na 'yan luwaɗin gada maɗigo da sau shi a abin da an saka musu jiki ana ganin aiki ya ta ƙasa sai su ta samun mutane. To ta nan na sai suka samu magoya baya da yawa a ƙasashen duniya. Da yake tarbiyya already ya riga ya sakurkurce.
Ya ƙwarai da gaske.
Sai ana ta shiga, ana ta shiga. To ka ji dalilin tunda yanzu sun samu mutane da yawa ƙasashe, to bari su hidda abin ga manufa su ga hilan Allah.
Na'am. To me an matsalolin waɗanga ƙungiyoyi da kuma waɗanga abubuwa da waɗannan manyan ƙungiyoyi kika gani suka aikawa ga al'umma?
Ai ba a ko magana.
Na'am.
Saboda tasirinsa, matsalar su ga ƙasa ba ƙaramin abu ta ba. Saboda duk ƙasar da sun ka haramma, to ba su buƙatar alheri ga wannan ƙasa.
Subhanallah.
Don abin da an buƙatar su, su ma su kafa gwamnati. Haka suka so. Su samu 'yan Ina su kafa gwamnati, don sai sun kawa sannan na za su samu damar aiwatar da abin da suka so.
To ba ma hakkin su ɗaya suka so ba.
Idan sun ka kawa, kaga an samu ƙasa kenan shiritacci, an ka samu ga ƙasa. Waɗanda za su yi mulki ƙasa suna da ragaggen tunani. Sannan suna da ragaggen tunani, to duk abin da sun ka kawo shi za a yi. Daga nan sai a kihe ƙasa. Kaga shi kenan. Abu ko bai yi ba.
Eh, gaskiya ne. So wurin binciken ki da ki turo ki gano waɗannan abubuwa, yanzu za mu iya cewa littafin ga da ki rubuta da binciken da ki yi, wani alfanu ki gani zai kawo mutane idan mutum kila littafin ya shiga ga mutane su karanta shi?
To yana da alfanu sosai. Kaɗan daga cikin alfanun shine kamar mutum zai san, mutane za su san, tunda ana faɗin abu mutum mi'a za su san mi aka ce ma auren namiji da namiji ko mace da mace, da kuma harka canzawa akan abin da Allah yi ka ga baka gamsu ba, ka hasan wani abu. Za su fahimci mi'a haka nan. Sannan da ƙarshe za su gano cewa idan mutum na aikata luwaɗi misali, ai dole duk abin da kaka za ka yi shi na don wata manufa. Akwai wani ci gaba da za ka samu ko kuma ci baya. To sai na fahimci ci gaban da ɗaya mutum zai samu in yana yi shi na ya samu kuɗi, ya samu duniya. Shi a ci gaban da ɗaya zai samu. Sai matsalolin da zai samu in yana yi ne. Na biyu, na ga in mutum yana yin shi da ƙarshe zai rasa lahiyar shi. Zai rasa lahiyar shi saboda mi? Saboda maniyyi nan da za a sama mutum ta wurin kashin shi. Wurin kashi mazauna na cututtuka. Don haka idan aka sa maniyyi nan zai haɗu na da kashi sai ya zama tsutsa. In ya zama tsutsa to zai zauna yana cin mutum. Abinda kuma tsutsan nan ka buƙata maniyyi don ya rayu. To matsawar babu maniyyi to mutum zai ta ci. Don haka mutum zai kasance bai da natsuwa. Shi yasa zaka ga duk masu wannan abu ba su cikin natsuwa.
To su ko masu maɗigo su ko ni an matsalar da
Don haka su ko masu maɗigo idan suna ta yin wannan, suna haɗuwa tsakanin haka, su ma za su samu matsala. Matsalar mi? Wurin harkar haihuwan nan tasu za ta samu matsala ta hanyar wadda ba za su iya su ma haihuwa ba. Ko kaɗan ba za su samu haihuwa ba, saboda filin kana yi ne ana buƙatar namiji wanda zai satisfy babu shi. Abin da za ka yi ba za ka samu wannan Abin nan satisfaction ba, wannan gamsuwar ba yadda kaka so tun daga da Allah ya tsara.
Tun daga Allah ya tsara
Don haka zai affecting ɗinsu. Sannan kuma zai juya musu tunani, tunda Allah shi ya halicce mu, ya ce ga yadda za mu yi. To matsawat mun ka kauce ma da Allah ya ce mu yi, to akwai matsala. Allah ya tsara abubuwan shi. Za mutum zai zama bai da mutum na, amma zai zama kamar dabba. Don haka komi yana iya yi, zai affecting harkar haihuwar mutum. Sannan tsaron mutum haka zai za ta samu matsala. Shi kenan. Kuma ana son mace dama haihuwa, to kai wannan abu ina haihuwa take? Tunda babu haihuwa kenan al'umma ta tsaya kenan.
Aikin banza kenan. To, barista, na tabbatar da shi rubutu tuma irin wannan ba yana tare da wahalhalu da ƙalubale. Waɗanne irin ƙalubale yake samu wurin wannan wurin lokacin da kake rubutu da kuma buga shi?
Lalle wurin rubutu na samu ƙalubale da yawa, amma masu muhimmanci da suka yi tasiri garin su ne. Na farko dai, da an ka ban shawara na in rubuta littafin ga, to ina tare da wani lauya. Shi sai ya tashi ya ce min in kuskura ma in rubuta littafi in huɗu manuhohin waɗanga mutanen, saboda in na hito na haɗi, komi ana iya min, ko kashe ni ma ana iya yi wa. Ya ce saboda ya ɗauki ya yi shari'a a can jihar su akan wanga abin Matsalolin.
Waɗannan matsaloli.
Sannan ya samu barazana ta rayuwar shi sosai da sosai. To daga nan sai da ya faɗi haka, sai jikina ya sanyi. Da ni dawo gida ni kwanta, ni ce to, in ban hito ni faɗe shi ba don a yi ƙoƙari a gudane shi, to wa zai taho ya faɗe shi? Kenan a ba su dama, ai dole a samu wani wanda zai hidda manufar waɗanga mutane ɗin, saboda mutum in ma bai bari ba don addini ne, don lahiyar shi dole ya bari. Saboda in bai bari ba, ƙarshe masu wanga abin ba su cikin farin ciki ko kaɗan. Ba su, shi yasa kullum sun yi son su sha shaye-shaye, su yi kallon haɗace-haɗace na dabbobi, su tahi wurin kulob-kulob hakan ga wurin shaƙatawa haka suka so dan shi ba su ma iya zama cikin mutane, saboda suna cikin kunci. Allah zai jarrabe su na da kuncin rayuwa. To shi yasa suka bi inda za su samu. Nace dole a faɗe shi don mutane su sani. In ma baka bari don addini maka ji matsalar da za ta fuskance ka nan gaba idan ka ci gaba.
Zan so in tambaye ki, menene burinki na wannan rubuta wannan littafi?
Guri na akan rubuta littafin gashi na, ina son Najeriya, ƙasar Najeriya ta san da sanin cewa akwai fa ƙungiyoyi waɗanda sun ka shiga lungu da saƙo na ƙasar ga ta Najeriya, wanda suka gwada ma matasanmu cewa su shiga cikin waga ƙungiya, su san da sanin cewa akwai su don a farko. Sannan na biyu, ƙasar mu ta san da sanin cewa akwai wasu waɗanga ƙungiyoyin sun samu magoya baya. Sannan a makarantunmu na sakandare, na gaba da firamare da na gaba da na sakandare, akwai wasu waɗanda ka shiga su samu karatu ba da niyyar karatu ba, a'a, da niyyar tallata aƙidojinsu. Kuma gaskiya suna samu wanda suna ɗaukar nauyi da cewa duk wanda ya bi su ya shiga, to lalle za a ɗauki nauyin karatun shi har inda ya kaso, daga yan diploma ta har zuwa digiri, har zuwa masters, za a biya mishi karatu Da ciki da wajen Najeriya, duk inda ya kaso za a biya mishi kuɗi.
digiri, kuma ciki kila da waje.
Suna abu. To kaga irin hakan ga abin zai ta ce in ba a hargo ba, uwaye ba za su sani ba, su ga ɗiyansu kuma da ƴan namiji namiji da mace da mace. Ita uwa ta ga ɗiyarta tana harka da kuɗi, tana ni, sai ta aza aya, tana iya cewa namiji ka son ta, shi na bata, alhali ba ta ma son namijin kwata kwata.
Subhanallah.
Ba shi a gabanta ba, an riga an shigar da ita. Sannan duk waɗanda da shige shi, sai kaga ba su ma jin kunya yanzu. An kai ma ba su jin kunya da nuna cewa su ga haka suke. To in Najeriya ta san da haka na manuwata, to kaga za ta ɗauki mataki.
Gaskiya ne.
To dole na a san a ga ya ɗabi'un waɗanda mutane yake, ko ba haka nan ba?
Haka ne.
Sai an san ɗabi'unsu sannan za a magance su.
Ƙwarai da gaske.
Sannan jami'an tsaron mu irin 'yan sanda, nika son gwamnati manufa ta a ba su horo na musamman akan waɗanga don su yi monitor, su kula da ƙungiyoyi da ɗabi'un mutane waɗanda ka waɗannan, saboda masu yin abubuwan ga sun hisan kullum su zauna da yara ƙanana ko matasa.
Saboda duk ƙasar da an ka gama da yaranta da matasanta, to wannan ƙasar ta mutu, an gama da ita.
Haka ne.
Shi kenan. To idan ta sani, kaga za ta yi. Sannan makarantunmu, har dai na mata, a san duk irin waɗannan da aka cewa su yi shugabancin ɗakunan ɗalibai.
Prefect.
Yawwa, da prefect da house mistress ɗin.
Ok, har da malaman.
A ai su ma ababba.
Subhanallah.
Musamman makarantar mata, kalli kowane dare fa ana son house mistress ta yi checking ɗakuna. To in aka sa, don na ji labarin wata makaranta da na sani, na santa, an ka yi sakanci, sai an ka an ka ba wata ya bauta hidimar ƙasa wata yi shugabanci na, sai ta lalata ya abin ga da yawa ya sun ka samu dama.
Subhanallah. Matan da yawa
To kaga haka yana da kyau gwamnati ta sani, a san wanda za a ce ya yi kula da shugabanci, to a kula da tarbiyya ta don lokaci ya yi.
Masha Gaskiya ne.
Ba kowa za a ba ba. Idan an ka ba su, don suna za su riƙa shiga mu ko mutanen mu su yi kishi kan mace ta ce ban zuwa wancan ƙauye ko da shekara 2 na mutum, inda tana da kirki ta ba da ta gudunmuwa, ta tafi makarantar daji ta zanna don ta kula da.
Gaskiya.
Sannan kuma ina son gwamnati idan ta gano waɗanda, don akwai waɗanda za a tilasta ma su shige shi, idan sun ka shige shi, to shi kenan sai a yi wani, gwamnati ta yi gida na horo wanda za a tarbiyyantar da su, a tarbiyyantar da su, a yadda su cikin wannan matsalolin.
Musu hanyar da ta dace.
Saboda yan abin yana farko, akwai allura da aka yi na asibiti, na bincike shi ma akan shi, wanda asibiti na aka in mutum farko na bai nisa ba, ana allurai wanda zai kashe tsutsotsin. In kuma ya nisa, sai an yi operation. To sai gwamnati ta da wannan wuri da ba su shawarwari don su hita.
To, barista, ke koro da ba da bayani, sai dai kuma lokaci da aka ɗin wannan shiri ya kawo jiki. Jama'a, kamar yadda kuka lura, yau mun tattauna ne tare da barista Zainab Umar Dange, wadda ta yi rubutu akan wani littafi da Hausa za mu iya fassara shi da duba akan halayen 'yan Najeriya da dokar ƙasa akan hakkoki na 'yan maɗigo, 'yan luwaɗi da kuma 'yan daudu. Nan muka zo ƙarshen wannan shiri, kuma muna godiya ga barista da damar da ta bamu, kuma muna mata fata alheri ga abin da take yi.
Ina godiya.
Masha Allah. Sunana Altine Masakwaci, kamar ku saba sani, ni ke gabatar da wannan shiri na Ranar Wanka, wanda masu iya magana kan cewa ba a cibi. Mu haɗu wani sati inda kuma za mu ɗauko wani abu wanda shahi arewacin Najeriya da al'umma arewacin Najeriya, mu tattauna domin samun ci gaba da maslaha.
Ranar wanka, ranar wanka, ranar wanka, ranar wanka, ranar wanka, ranar wanka, ranar wanka. Yau ake gobe da labari, muna cikin shirin Ranar Wanka.
Yau ake gobe da labari, muna cikin shirin